Mace malam tana ɗan sa hijabinta, tana lullubewa da ɗan gyalanta da mutuncinta da kimanta, tana fara leƙe-leƙe da ta ga ƙawarta ta ɗan bayyana abin sha'awa a jikinta, ta yi hoto ya yi kyau, ita ma sai ta nuna, a mu ma fa kyawawa ne. Ta sa hoda, ta gyara, ta murkuɗa baki, ta yi kyas kyas, ta ɗauka ta tura. Kin ga, bari in gaya miki, duk mace mai wayo wacce ta san mutuncin kanta, wallahi baki ganin hotonta tana yaɗa shi a social media. Ko talla za ta yi, za ta yi talla wani abu, tana rufe fuskar ta ta yi. Ke kina da tsada, yar uwa. Ke fa ke za a gani a baki sadaki a aure ki. Yaya za ki ba da shi kyauta? Kuma mantawa kuke mata da gajeren tunani. Ku zo ku bayyana hotunanku, wani da tsafi sai ya neme ki ya lalata ki. In kina yaɗa hotunanki, wani zai ga kyanki, wallahi duk yanda za a yi, in kashe mijinki ya kashe shi, zai iya kashe shi don ya aure ki. Duk a ƙasar nan akwai masu wannan. Sai ya nemi inda zai kulla alaka da ke. Akwai wanda baka son kai alaka da shi, wallahi ta dole sai ka zo kai alaka da shi. To da bai ganki ba fa,